Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ne naku Usman Usman. Sannan a yau insha Allah bidiyo mu zai mana wani bayani akan wani babban sirri a cikin WhatsApp, wanda wannan sirri ne wanda ba kowa ne ya san shi ba, yadda za ka ke amfani da WhatsApp ɗinka cikin sirri domin za ka iya ɗora status wanda ba kowa ne zai gani ba. Misali, yanzu za ka ga akwai wani status wanda zai kasance kamar sirri ne tsakaninka da wani, baka son kowa ya gani, ko kuma za ka ɗora wani hoto wanda baka son wani abokinka ya gani, ko kuma budurwarka, ko kuma dai me dai ya kasance dai baka son wani ya gani, to za ka iya yin blocking ɗin shi yadda ka ɗora story ɗin nan sauran mutane za su gani amma kuma shi ba zai gani ba, ko kuma kai ka ɗora shi ya gani amma kuma sauran mutane ba za su gani ba. Za ka iya zaɓar mutum ɗaya wanda kawai shi ne kaɗai idan ka ɗora story zai gani. Ba tare dai da na cika ku da surutu ba, mu je in nuna muku wannan wane sirri ne, yaya kuma ake amfani da shi.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Da farko dai kai tsaye za ka shiga zuwa WhatsApp ɗinka. Kana buɗe WhatsApp chat ɗinka, sai ka taɓa nan ɗigo-ɗigon nan guda uku na ɓangaren dama. Kana taɓa su zai buɗo ma waɗannan rubututtukan, duk ba ruwanka da su. Sai ka zo inda aka rubuta settings, settings, sai ka shiga. Kana shiga settings zai kawo ka nan. Za ka ga account ɗinka nan a sama, sannan kuma ga inda aka rubuta account, a ƙarƙashin shi akwai privacy, security, change number. Sai ka shiga kan shi. Kana shiga kan shi zai kawo ka nan, sai ka zaɓi inda aka rubuta privacy, privacy. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan, za ka nemo inda aka rubuta status. Misali, ga status nan, kana taɓawa za ga ya ce my contact, ma'ana gaba ɗaya contact ɗinka za su ke ganin status ɗinka. Sannan za ka iya zaɓar,
Kana zuwa nan za ka shiga na biyu inda aka rubuta my contact except. Kana taɓawa zai kawo ka nan, zai kawo ka cikin dukkan lambobin da ke cikin wayarka. Za ka iya zaɓar guda gaba ɗaya, sai ka bar ƙwaya ɗaya. To ƙwaya ɗayan na wanda ka bari shine wanda baka son ya ga status ɗinka, ko kuma ka zaɓi ƙwaya ɗaya ka bar gaba ɗaya, wato ainihin shine kaɗai zai ga status ɗinka amma sauran ba za su gani ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.